أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa masu saurari da kallo a wannan gidan talabishin na Wisal Hausa da gidan TV da ke gudanar da wato darussan musulunci da kuma al'amuran rayuwa da mu'amalolinmu na yau da kullum. Muna fatar Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana mafaka da dace a cikin tafiyar da duk wayannan tsare-tsare. Yan uwa musulmi, idan ba a manta ba, muna gabatar da darasi akan abin da ya shafi tafsirin ayoyin ibada tsantsa. Idan ba a manta ba, muna cikin tattaunawa akan nassoshin Alkur'ani mai girma wanda suka tabbatar da wajabcin niyya gabanin aikata ayyukan ibada. Inda mutum yana fatar samun lada, yana fatar samun karbuwa, yana fatar samun sakamako akan wato abun da ya aikata din. Ayoyin da suka gabata sun gabata, irin ayar da ta yi magana akan cewa wato in ya alamin lafi qulubi khairan yu'tikum khairan, da irin inda Allah tabaraka ta'ala ke cewa wato qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ga ya musu, ko ku ɓoye abin da ke cikin suka kirazan ko ku bayyana, Allah ya sani. Da irin ayoyin da Allah tabaraka ta'ala ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wato Allah bai damu da jinin dabbobin da za a yanke ba ko naman su, yankan da ake yi a wurin hadaya ko a wurin dahiyya wato layya, ko wurin wato aƙiƙa wato ambatar suna. Duk Allah tabaraka ta'ala ya ce da jinin da naman ba shi ya dame shi ba, abun da ya dame shi ne at-taqwa, tsoron Allah, wato yi don shi. Idan aka yi don shi, to nan ne zai ba da sakamako ya karɓi aikin da aka yi din. Amma in ya kasance an yi da wata manufa wadda ba sunan Allah ko kuma ba manufar Allah ba, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai karɓa ba, zai rushe aikin, kuma an yi nau'in shirka da shi. Saboda haka aikin ya zama aikin banza. Da inda Allah tabaraka wa ta'ala wato yake bayyanawa cewa wa man qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ga ya musu lalle salati wa nusuki, sallolina da ayyukana na ibada da rayuwata gaba ɗayansu don Allah ne tabaraka wa ta'ala, wanda bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirt, da wannan aka umurce ni in ji Allah, wa ana awwalul muslimin. Wato abun nan Allah ke cewa da wannan aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana wa mutane cewa shine farkon wanda suka mika wuya ga Allah akan abun da duk Allah tabaraka wa ta'ala din yake nufi kuma yake manufa. Da yanda tabaraka wa ta'ala yake cewa wato faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Duk mai son haɗuwa da Ubangiji cikin nasara da kwanciyar hankali da kuma jin daɗin rayuwa da samun sakamako wanda zai ƙayatar da shi, ya burge shi, ya ji daɗi, to ya aikata aikin ƙwarai, kada ya shirka tare da Allah a wurin bauta da kowane ne. Kaga wannan duk yana nuna idan za a tsarkake niyya, a tsarkake ta a lokacin gabatar da ayyukan ibada. In ba haka ba kuwa Allah tabaraka wa ta'ala ba zai karɓa ba. Daga cikin sharuɗan, malamai sun ambaci sharuɗan karɓo aiki, daga cikinsu akwai al-ikhlas, yin abu don Allah, wal mutaba'a, da kuma bin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai ayar da Allah ke cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umurci mutane ba sai don su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Da Allah ke cewa kuma wato inna anzalna ilayka kitaba bil haqq, mun saka maka da alqur'ani da gaskiya, don haka fa'budillah, bauta ma Allah, mukhlishan lahu din, kana mai kyautata wato addini gare shi, ma'ana kyakkyawar niyya kafin aikata duk wani aiki na ibada. Da kuma inda Allah tabaraka wa ta'ala yake yabon annabawansa, yake cewa annabi abun nan Annabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulun nabiyya, haka wato Annabi Yusuf innahu kana min ibadina mukhlisin, da kuma shi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam mun da Allah ba cewa fa abdullahi mukhlisan lahu din. To duk wa'annan sun tabbatar da nasoshi ne alqur'ani mai girma suka tabbatar da wajabcin yin niyoyi gabanin ayyukan alkhairi. Haka yan kadibi ayar da ta yi magana akan alwala da taimama, su ma Allah cewa yayi idza qumtum ila salah, in kun tashi wurin yin sallah, ma'ana in kun yin aikin wato ibada na sallah. Malamai sun tabbatar da cewa wannan ayar umda ce, ginshiki ne daga cikin ginshikan da suke tabbatar da wajabcin yin niyya gabanin wato aikata alkhairi. Haka nan ayoyin da suka nuna kyaccewa da nuna shirin ɗaukar Mummunan mataki ga duk wanda ya nufi rashin alkhairi, wanda ya kulle manufa wadda ba ta ƙwarai ba dangane da wato ɗakin Ka'aba, wato ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine a takaicen abin da ya gabata na ayoyin da suka tabbatar da wajabcin yin niyya in dai kana son aikin kai kasance karɓaɓɓe ne. Akwai hadisai a cikin, wato akwai bayanai da yawa, hadisai wato ingantattu waɗanda tuni shahararru a tsarin musulunci wanda suka tabbatar da in dai kana son aikin kai ya zama karɓaɓɓe, kyautata niyya. Irin shahararren hadisin Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi yake cewa innamal a'malu binniyat, wato ayyuka da niyoyi suke tafiya. Duk wanda wato ya yi hijira don Allah da manzonsa zai samu ladan hijirar ga Allah da manzonsa. Wanda kuma hijira don neman wani wato wata fa'ida ta duniya, wani alkhairi na duniya, aure ne, dukiya ce, wata fa'ida ce, wani mulki ne, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, ladar hijirarsa tana ga abun da ya yi wannan hijirar a saboda shi. Bayan wannan ya zo a hadisin abun nan Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da za a je yaƙi daga cikin yaƙoƙi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna bil madinati aqwaman khalfana, lalle a cikin Madina akwai wasu jama'a wanda muka baro a baya, ma salakana shi'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana habasahumul uzr. Ba mu taɓa shiga wani kware ko wata kwarkwada ko wani rango ko wani saƙo ba face suna tare da mu da kyakkyawan niyoyinsu. Abin da ya hana su zuwa wayannan yaƙoƙin ko wayannan wuraren wayannan lamurra na addini uzuri ne karɓaɓɓe, saboda haka ba su da matsala saboda kyakkyawan niyyarsu. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa sharakukum fil ajr, face sun yi tarayya da ku a cikin lada. Saboda me? Saboda niyyarsu ta ƙwarai. Saboda ce niyyatul mu'min khairun min amalihi, kyakkyawan niyyar dan adam tafi ma aikin. Don haka in kai niyyar yin abu da yawa ko baka aikata shi ba sai Allah ya baka ladarsa. Amma idan baka kyautata masa niyya ba, ko da kuwa ma'ana in kai shi ba don Allah ba, komi yawan shi sai ya kasance ya rushe. Ba Allah ya faɗi ba cikin Alkur'ani, za mu gabata ga abin da suka yi ba don mu ba, Allah ya rushe shi. Da inda ke cewa wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, duk abin da suka aikata don duniya to rusasshe ne, kuma aikin da suka yi shi ma din a wato rusasshe ne. Ayoyi suna da yawa, haka na hadisai. A wani hadisin na Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wanda ya zo a cikin Sahih Muslim da sauran su littafai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tabaraka wa ta'ala baya dubi, baya tsinkaya, baya la'akari da surorin jikinku. A'a, abin da ya dame shi qulub, abin da ke cikin zukata. In ya'lamu Allah fi qulubikum khairan, in Allah ya hango, ya san, ya tabbatar da akwai alkhairi a cikin ku da kyakkyawar niyya, yu'tikum khaira, Allah zai baku wato alkhairi, ma'ana zai baku kyakkyawan sakamako a wannan. Bayan wannan hadisin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam an ar-rajul yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an. Wato aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam akan duk wani mutum wanda zai je ya yaƙi, ya je a je da shi wurin jihadi, fagen fama, wurin kabrawa tsakanin arna da musulmi, amma wannan ya zo don ya nuna bajintaka, shi kuma wannan ya zo don ya yi yaƙi saboda ƙabilanci, yankinsu ko fatarsu ko yarensu ko garinsu, don shi kawai ya zo akan matsayin ƙabilanci zai goyi bayan nashi ko da gaskiya ko babu gaskiya, shi ne tare da wato nashi. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, kamar yadda Larabawa ke cewa a lokacin nan. Larabawa a lokacin suke cewa unsur akhaka, abun da zaka yi shine ka taimaki dan uwanka zaliman, ko shi ya za a zalimi, ko kuma ko zalunta sa aka yi, ko shi zalunci ko zalunta sa aka yi, ka taimake shi. A nan sai suka juya ma'anat. Ma'ana shi, ma'ana abin da suke nufi su shine ka taimaki dan uwanka ko da gaskiyarsa ko bai da gaskiya ma, ya zan ka tare da shi. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi, ka taimaki dan uwanka zalima idan aka zalunce shi, in ya zan a zalumi ka riƙe hannunsa ka tare shi daga aikata wannan laifin.
Aw mazluman, ko kuma aka cuce shi, aka zalunce shi, aka yaudare shi, aka ha'ince shi, sai ka ɗauki matakin ganin cewa ka kwato masa haƙƙinsa idan zaka iya. Kamar yadda Umar bin Khattab, Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi a lokacin da ya karɓi khalifanci, ya karɓi jagoranci, ya karɓi ragamar wato a jagoranta al'umma, yake cewa qawiyyun fikum da'ifun indi, duk wani mai ƙarfi a cikin ku wallahi ni aurina mai rauni ne, har sai na kwaci haƙƙin mai rauni na mai masa. Sannan yake cewa da'ifun fikum qawiyyun indi, idan mutum da rauni a cikin ku to ni a wurina mai ƙarfi ne, har sai na tabbatar da na an so haƙƙinsa daga wanda ke ganin kamar ya fi shi ƙarfi na mai masa. To saboda haka wannan ya nuna lallai babu shakka a in dai mun riƙe alkhairi, mun yi manufa ta ƙwarai, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa mana wato ayyukanmu. To saboda haka yake cewa wanda ya yaƙi don shaja'a, don nuna bajintaka, ko hamiyatan, don nuna ƙabilanci, urk, jijiya ko fata ko yanki ko yare ko abin da ya kama da wannan, da wanda ya yi yaƙi riya'an, saboda a gani, a yaba, a bashi kyauta, a bashi matsayi da abin da ya kama da wannan. Aka tambaya annabi duka cikinsu wanne ne na ƙwarai? Annabi sallallahu alaihi yake cewa allazi qatala litakuna kalimatu Allah hiya al-ulya huwa fi sabilillah, ko kuma huwa al-mujahid fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi saboda kalma Allah ta zama madaukakiya, kyakkyawan niyya kenan, to shine mai karbuwa a wurin aikinsa. Kaga wannan ya nuna ashe duk wani aiki da mutum zai yi, duk wata tabargaza da mutum zai yi, duk wani abu da mutum zai yi, in dai bai kyautata niyya a cikin wannan lamarin ba, to kusan aikinsa aiki ne sheƙaƙƙe, lalatacce, kuma wato wofintacce. Ya zo a hadisin wato Abi Bakra al-Thaqafi al-Harith ibn Rib'i yake cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima fal-qatil wal maqtul fi an-nar. Hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim. Wato musulmai guda biyu idan suka haɗu, wani abu shiga tsakaninsu, suka rikici, suka yi faɗa, har aka zare ma juna makami, takobi ko bindiga ko mashi ko wuka ko adda ko gariyo ko kwasa ko dutse ko sanda ko wani abu daga cikin abubuwan da ke iya wato hallaka rayuwa. To falqatilu, har suka kabra har wani kashe wani, annabi ke cewa falqatilu, wanda ya kisa, wal maqtul, da wanda aka kashe, fi nari, dukkan su yan wuta ne, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai shi sahabin hadisin, marwacin hadisin yake cewa annabi sallam, tunda suna tare, shi sa sahabbai Allah saka musu da alkhairi, ba su sakaci, ba su ja da baya, ba su wasa a wurin wato tambaya idan suka ga abu kawai ya kulle yana buƙatar sharhi ko ƙarin bayani. Sai yake cewa hadha alqatil fa ma balul maqtul, to wannan fa shine ya kisa, menene laifin al-maqtul, shi wanda aka kashe din? Sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake bayanin cewa shi wannan da aka kashe da yana raye, shi ma kana harisan ala qatl sahibi, ai kwaɗayi yake yi, manufarsa kashe wannan, bai samu sa'a shi ba ne sai wannan ya samu sa'a shi, bai samu sa'ar kashe wannan din ba sai wannan din ya kashe shi. Don haka sai suka waye gari manufarsu ɗaya, niyyarsu ɗaya a zuciyarsu, sai suka zanga baki ɗaya yan wuta. Kaga wannan ya tabbatar da cewa wato niyya na da tasiri a shirin aikata alkhairi ko ma shirin aikata sharri, kuma da ita Allah zai yi jojin. Hakanan hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu da yake bayyana ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam cewa ni mutum ne ma'abuci dukiya. Sallallahu alaihi wasallam ya kai masa ziyara, yana cikin rashin lafiya, rashin lafiya wanda yake sa ran kila ba zai tashi ba a wannan rashin lafiya. Yace ni mutum ne ma'abuci dukiya, kuma ban da magadana a wannan dukiyar sai ɗiya ta ɗaya tak. Annabi, bari in kyauta da dukiya ta gabaki ɗayanta, sadaka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta yi yawa. Ya ce rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabi ya yi yawa. Ɗaya saman uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗaya saman uku ma ya yi yawa. Annabi ya bayyana masa illar wannan, yake cewa kai ka bar magadanka suna cikin walwala da wadata, ya fi alkhairi bisa ka ba su alatan, talakawa, ya takaffafunan nas, wato suna shimfiɗa tafunansu a wurin mutane, suna neman agaji da taimako da tallafi.
A taƙaice dai har ƙarshen hadisi yake cewa da za a barka a duniya, duk abin da aka kai na alkhairi za a baka ladarsa matuƙar ka nufi yarda Allah a ciki. Hake cewa hat luqmatan tad'aha fi imra'atik, ko da ko lomar abinci ce za ka sanya a cikin bakin matarka, to za a baka lada akan ta matuƙar ka nufi yarda Allah da neman sakamakonsa, za ka samu wannan. Annabi sallallahu yana cewa a hadisin Bukhari, nafaqatur rajul ala ahlihi yahtasibuha sadaqatan. Ciyarwa da duk mutum ke yi ma iyalinsa a gida, ya nemi ladar wannan ciyarwa din, yayi don Allah, babu shakka abun zai kasance sadaka gare shi, sadaka ce gare shi. Za a girmama abun a ainihin wato abun nan ƙara a girman abun har ya kasance ya zama babban abu da zai nauye ma'auninsa ranar gobe kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ka gyara mana niyoyinmu, ka sa muna kyakkyawan ikhlasi da takawa a cikin wato ayyukanmu. A kasancewar lokaci yayi, za mu dakata ana insha Allah sai halka ta gaba da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.